Zaren da ya ɗaure mu ne shine Kwankwason ko kuma Kwankwasiyar ko kuma NNPP ita ce mahaɗin tsakaninmu da jihar Kano, sai dangantaka da makotaka. Amma in ba haka ba, ba mu da wani abin da za mu ce. Duk da kake fama in yi magana, na ƙi magana ne kawai. Ina ganin to mu me ya kawo mu ciki? Ba ma ciki, kuma ba abin da ya shafe mu. Jam'iyya Kwankwaso muke bi, jam'iyya ta NNPP shine shugabanta, jam'iyyar NNPP muke yi, kuma akan ta muke, kuma ita muka bi. Akan doranta Allah ya bamu gwamnatin jihar Kano. Wataƙila da Allah ya bamu jihar Jigawa, da yau ba zancen ba haka yake. In ka ce NNPP ana rigima, to da kenan a shugabancin jam'iyyar ake rigima. Ni kuma gani ne jam'iyyata ta jam'iyyar NNPP a Najeriya lami lafiya kalau take. Ni in ni ka bari ma, wataƙila sai in ce ba wata jam'iyya da take zaune lafiya kamar jam'iyyar NNPP. Kawai dai in an tashi a ce ba ƙarfi, wataƙila kawai shi ne mutane suke kallo. Kuma ita jam'iyya ba shekara ɗaya ake dasa ta kuma sannan ta tashi a wannan shekarar ba. Kamar gona ce, in ka gyara ta, to in Allah ya yarda wata ran zaka ga ba haka take ba. So a jam'iyyar NNPP ban ga wani rikici da zai dame mu. Kuma magana ta biyu shine gwamnati tana magana ta jihar Kano kace, ba ta jihar Jigawa ba. Saboda haka abin da ya shafi wannan rikici, rikici ne da ya shafi gwamnatin jihar Kano watakila da jam'iyyar NNPP, ko kuma ka ce da Kwankwaso watakila. To kaga in ka ɗauko ɗan Jigawa, me ya kawo shi ciki? Babu abin da ya kawo mu ciki. Mu jam'iyya muka sani, jam'iyya muke bi. Wato zaren da ya ɗaure mu ne shine Kwankwason ko kuma Kwankwasiyar ko kuma NNPP ita ce mahaɗin tsakaninmu da jihar Kano, sai dangantaka da makotaka. Amma in ba haka ba, ba mu da wani abin da za mu ce. Duk da kake fama in yi magana, na ƙi magana ne kawai. Ina ganin to mu me ya kawo mu ciki? Ba ma ciki, kuma ba abin da ya shafe mu. Jam'iyya Kwankwaso muke bi, jam'iyya ta NNPP shine shugabanta, jam'iyyar NNPP muke yi, kuma akan ta muke, kuma ita muka bi. Akan doranta Allah ya bamu gwamnatin jihar Kano. Wataƙila da Allah ya bamu jihar Jigawa, da yau ba zancen ba haka yake. So kamar yadda ka ce mabiya da yawa, bana cikin manyan 'yan siyasa gaskiya a ƙasa, sai dai ka ce a iya ɗan lungun jihata wataƙila da yawa mutane sun sani. Amma dai Allah da ikonsa bana cikin waɗanda za a ce. Amma duk 'yan jihar Jigawa, kowaye wanda yake jihar Jigawa, in yana so ya ji bakina, wannan shine. Kuma na gaya mabiyana, ni na zauna da su, na tantauna da su cewa rikicin da ake a wannan tafiya bai ko shafe mu ba, kuma ba mu da wani kuka a kansa, kuma mu ba mu da wani dalili na shiga ciki ko yaya. Muna nan tare da jagoranmu, muna bin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna bin jam'iyyar NNPP, ko muna nan muna zaune muna jira in gobe ya ce kaza za mu yi, to wannan abin shi za mu yi in Allah ya.
Amma ana ganin kamar da lokaci kuma ina za a dosa? Saboda su wasu alƙawari suke shi ne cewa NNPP tana ƙoƙarin yin takara a cikin ta akwai kasada. Su a baki suna cewa ina za ka kai su?
To ai kai ma kace wai akwai kasada. Don an tayi an ce akwai kasada, abin da ake magana shine za a shiga zaɓe, ana so a shiga zaɓe, ana so a ci. To kuma a bana, tsarin siyasar bana, Zaharaddini, zancen ya wuce na iya zaɓe. Makomar ƙasa da yanki da jam'iyya ake magana. Menene abin da wannan ƙasar zai haifa a tsarin tafiyar da ake yau? Ba wani ɗan ƙasa da yake cewa wannan abin yana da daɗi. So maganar shine makomar ƙasar Najeriya tana buƙatar jam'iyyu da 'yan siyasar Najeriya su sake kallon al'amuransu kallo na nutsuwa. In ka ce lokaci ya ƙure, nan gaba kan a yi zaɓe za a yi wata 11 aƙalla ma tukun. Dokar wata 11 ma ba a yi fasin nata ba. In ba haka ba sai February na baɗi kenan da sauran wata 14 a gaba. Saboda haka lokaci bai ƙure ba, kuma lokaci bai wuce ba. Dole ne 'yan ƙasa, manyan 'yan siyasa waɗanda su ne da alhaki, musamman 'yan adawa irin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su yi wa Najeriya kallo na nutsuwa, kar a matse su, kar a dame su. Su yi kallo na nutsuwa, su duba su ce menene zai taimaki Najeriya, don sai Najeriya ta zauna lafiya kafin ma wane ce zan shiga zaɓen in ci ko wane ba zan shiga in ci zaɓen.
Yau ku a Najeriya ba wanda ya isa ya ce kowa yana nafsi nafsi kansa, saboda kowane ɗan ƙasa ya zama la haula wala quwwata. So ni bayani na shine ina kira ga dukkanin mabiya a ƙyale shugabanni su nutsu. Kuma abin da muka gaya musu kenan, muna tare da su, muna tare da Kwankwaso, muna tare da manufarsa, muna tare da aikinsa, muna tare da hangensa, muna tare da jam'iyyar NNPP. Duk abin da za su zo da shi, su zo mana da na nutsuwa wanda sun san in Allah ya yarda, kuma kowa ya sani in dai Kwankwaso ya zauna ya nutsu, an bar shi ya nutsu, Allah zai ba shi dama, zai zo da mafita. So in Allah ya yarda muna jiransa, kuma lokaci bai ƙure ba.
A jihar Kano ana ta kiran Gwamna Abba ya shigo cikin magoya baya za su shiga wasu sun sha'awar wannan al'amari za su nemi APC.
To in da jama'a, ba ni ne mai jan ba, ni dan jam'iyya ne, ni mabiyi ne. Ni ma ina da shugaba, kuma na gaya musu ina da shugaba, kuma ina jiran shugabana, kuma na san shugabana zai yi abin da ya kamata. In jam'iyyar APC ya ce yana so, yana da dalilinsa. In jam'iyyar ADC ya ce yana so, yana da dalilinsa. Kuma ni na san ana tattaunawa sosai, kuma ana dab da yanke hukunci cikin yadda Allah wanda zai zo mana da mafitar da za mu samu mu fita a cikin yadda Allah. So ina ganin babu wani abin damuwa da wani zai ce wai kaza kaza kaza. A'a, muna tafiya kan daidai, kuma tsarinmu yana kan daidai, kuma al'amuranmu suna kan daidai.
Kamar zuwa yaushe za a ji shi jagora da kila kun sha zama da shi game da makomar wannan siyasa da ake tafiya da kuma ya za a samu a yi takara? Me kuke tattaunawa da shi?
Ai lokacin takara bai wuce ba, kuma takara ma ba ita ce muhimmiya ba. Kamar yadda na gaya ma, muhimmin abu shine ya Najeriya za ta zama. Idan Najeriya ta zauna lafiya, kai ka zauna lafiya, ni na zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. In ma me za a yi, in ma me za a yi, wannan abin da dole za a fito da manufofi, za a fito da ai ya faɗa shi da kansa, ya ce yana tantaunawa da dukkanin jam'iyyun. Kuma jam'iyyun abin da ake tantaunawa shine yaya idan ka ce kana magana akan jam'iyyar APC, da abubuwan da za a tantauna da ita daban. In ka ce kana magana akan jam'iyyar ADC, da abubuwan da za a tantauna da su daban. Amma dukkaninsu za su yi bordering akan ƙasa da abin da ƙasa take so, da abin da ƙasa za ta zama, da yadda za ta zauna lafiya, da yadda za a samu ci gaba, da kuma yadda su kansu 'yan jam'iyyar za a gina su su ginu don su fito da tsarin da gobe zai amfani.